Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan YouTube channel na Mai Addu'a Medicine. To, da fatan muna nan cikin ƙoshin lafiya. Yau ma kamar kullum za mu kawo muku ɗan takaitaccen bayani ne dangane da wannan itace na hararraɓi mai albarka. A kamar yadda kuke kallon kuna biye da mu, ku ci gaba da mana subscribing, liking da sharing. Haka shi zai ba mu dama mu ci gaba da gaya muku ingantaccen maganinnuwa masu amfani. Kada ka kasance kana zaune baka kula da lafiya, domin an ce kula da lafiya ilimi ne, rashin kula da lafiya kuma kun san sauran, amma ni kuma na ce sakaci ne, don cewa kowa za ga yana da ilimi amma yana kula da lafiyarsa gwargwadon yadda iliminsa ya bashi. To alhamdulillah, wannan ice da kuke kallo mai amfani mai matuƙar daraja, icen hararraɓi, akwai sassaƙen shi, akwai guda-gudan shi. Idan ka je ka gurin masu sai da itacen gargajiya, in ka ce su baka icen hararraɓi, za su baka wannan ice. Duk wanda ke fama da yawan kasala ko kuma cikin yana yawan ɓaci banza-banza, ko kuma dai uwa uba wato cutar basir, idan tana damunka a jikinka, to kada ka yi ƙasa a gwiwa, ka je ka nemi wannan itace na hararraɓi. Ba wani wahala kuma bashi da wani tsada, ga kuma aiki. Kai barin taƙaice ma, duk wani magani na gargajiya in ana haɗawa da za a haɗa ice kai ƙwaya uku ko huɗu, to wannan itace na hararraɓi zai kasance yana daga cikinsa. Kaga haka wannan ya nuna maka cewa lallai wannan itace ne mai fa'ida. To idan kana yawan fama da yawan rikicewan ciki, ko cikinka yana yawan kuka, ko baka riƙe alwala, ko kuma cikinka yana yawan ɓaci banza-banza, kai dai matsala irin ta basir, to ka je ka nemo wannan itace na hararraɓi, ka jiƙa shi a gora ne ko a tukunya ko a daro ko dai wani abun da dai kaga za ka iya samu mai tsafta. In ka jiƙa shi sai ka dinga sha. Amma idan ciwon naka ya yi tsanani, idan ka jiƙa da safe kafin ka ci komai, shi ake so ka fara sha. Bayan 'yan minti 5 ko 6 ko 10 sai ka nemi abinci ka ɗaura. To insha Allahu za ka rabu da yawan rikicewan ciki, musamman maza. To insha Allahu kuma za ku bugo ku mana godiya da sa albarka, ku yi mana addu'a, da fatan za a je a yi abun da aka saurara a cikin wannan jawabi namu. Kada ku manta da subscribing da sharing, haka shi zai ba mu daman inganta bidiyoyi da kuma sake muku sirrika masu amfani matuƙa. Masha Allahu, mun gode muku dangane da irin ƙoƙari da yawan bugo waya da tambayoyi da kuma siyan magani da kuke yi. Kada ku gaji dai. Har yanzu wannan cibiya idan kana da wata larura ko buƙata, za ka iya kiran mu ta wannan lambar waya, mu kuma za mu tura maka maganin ka a duk inda kake daga wannan cibiya tamu ta Mai Addu'a Traditional and Islamic Medicine. A kuma za mu ci gaba da siya muku sirrika kala daban-daban na Islamic medicine ne ko kuma na traditional medicine ko kuma dai ma na ɗungurungun ayoyin Alkur'ani mai girma. Da fatan Allah ya biya mana dukkan buƙatunmu. Bijahi Sayyidi Sadati, mun bar ku lafiya daga wannan channel na Mai Addu'a Medicine.